Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Abil Qasim al-Mustafa Muhammadin wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin. Yan uwa masu kallo da bibiyar na shirin albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To alhamdulillah, yau ma dai kamar kullum kuna tare da tashar ku ta Alwilaya TV Hausa mai albarka, ɗauke da shiri na musamman dangane da al'amarin Palestine, wanda babban bakonmu Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Abdul Mu'in ya albarkaci shirin tun daga farkonsa har zuwa yau ɗinmu. Kuma insha Allah yau ma ga gafarta malam zai dora mana daga kunne sai insha Allah sai ya zamanto ku biyo mu insha Allah domin mu amfana gaba ɗaya. Gata malam, barka da zuwa.
Hayyakum.
To gafata malam, wannan shiri namu ya ɗauko salsalar bahasi dangane da al'amarin Palestine, wanda muka zo har kan mutanen da suka tambayi annabinsu, wato Yahudawan da suka tambayi annabinsu cewa a naɗa musu sarki wanda za su yi yaƙi tare da shi, da kuma amsoshin da suka bayar. To za mu so mu ɗan ji ƙarashin wannan bahasin, sai kuma mu shiga wata insha Allah.
Ahsantum, hayyakum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وعترته الطيبين الطاهرين.
اللهم صل
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه.
فرجهم.
Muna gode wa Allah madaukacin sarki, muke rokansa da ya daɗin sira bisa shugaban talikai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Muke rokan Allah madaukacin sarki da ya salkaka zukatanmu, ya sanya mu mu kasance masu biyayya zuwa ga ainihin iyalai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fulwaƙi mun kasance muna magana dangane da ainihin Banu Isra'il bayan Annabi Musa alaihi salam ya kukutar da su ga ainihin Fir'aunawa na Misra,
Na'am.
ya ɗauke su ya zo har suka kai Turu Sina, wadda sun yi shekaru 40 wajen, da jagorancin Yusha bin Nun suka samu suka karɓi Falastin, suka shiga ciki Baitul Muqaddas.
Haka. Na'am. Na'am.
Bayan Yusha bin Nun suka kuma suma ainihin kiya girman kai zuwa ga ainihin hukunce-hukunce na Allah madaukacin sarki, sai ya zama rayuwansu ya kuma soma koma baya, kuma wahalhalun da suka guje shi daga ina?
Na'am. Haka.
Daga Misran, sai ya zama tamkar yanzu suna wahala kuma ya fida har ya kai Falastina wanda sun ka karɓi Falastin hannunsu sun kuma komo sun karɓi garin hannunsu. Shi ya zama kamar su sun zama ba kowa ba, suna gefe-gefe yanzu.
Na'am.
Wannan lokacin nan ne Allah madaukacin sarki ya aiko da wani ba annabi mai suna Ishma'il.
Haka. Haka.
Wasu ka ce a'a, sunan shi Shamun.
Na'am.
Wasu ka ce a'a, sunan shi Yusha. Saboda ayan nan da Allah madaukacin sarki ya zakarta cikin Alkur'ani bai nuna mana sunan shi ba. Ya dai ce alam tara ilal mala'i min bani Isra'ila min ba'di Musa idh qalu li nabiyyin lahum. Haka bai zakar, bai ambata sunan wa ba, sunan wannan Ba annabin ba.
Annabin.
Isa malumman tarihi jullinsu hatta mufassirai sun tafi kan sunan shi mai Ishma'il. Wannan Ishma'ilin kuma a larabce ana kira mai Isma'il, amma ba shine Isma'il kakan Annabi Muhammadin ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba.
Na'am.
A taƙaice, bayan Banu Isra'ila sun soma fito da halin su fili, dama an san su ne da me?
Haka.
Da kiya ainihin umarnin Allah da girman kai, Ahsantum ma umarnin Allah.
Wato bijirewa.
Sai Allah ya aiko da wannan ba annabi domin me? Ya shiryar da su.
Na'am.
Ana nan har ya kai suka ga kamar yanzu alhamdulillah mun kai wani matsayin da za mu iya mu yaki Falastinawa yanzu. Ya sa mu yi shiri.
Suna ga cewa sun yi ƙarfi.
Sun yi ƙarfi yanzu. Ahsantum. Amma saboda ba mu da jagora wadda zai iya mai Ba mu da jagora ko ba mu da sarki ko ba mu da komanda wadda zai iya jagorantar yaki.
Na'am.
Shi sa suka je wajen wannan ba annabi, wannan annabi mai suna Ishmael, da yayi mai ya zabar a cikinsu wani ya zama shine jagoransu su je su yaki wa Jaluta.
Na'am. Na'am.
Wadda Jalutan su ne Falastinawan, jagoransu, komandansu shine wa Jalut, wadda Annabi Dawud alaihi wa ala nabiyina wa alihi salam ya kashe, wadda zuwa gaba za mu yi magana kai.
Na'am. Na'am. Haka.
Da sun ka kai,
Mm.
da sun ka zo wajen ba annabi, wannan annabi Ishmael.
Na'am.
Annabi Ishmael da farko ya nuna cewa a ku ba mutane da za a iya tafi yaki da ku ba ne, aje yaki da ku ba ne.
Mm.
Na san ku sosai, ba za ku yi ba.
Mm.
Kada ku sa ni kunya gaban Allah. Na roki Allah, Allah ya ba da umarnin ayi yaki, shi ku zo ku kiya, ba na son haka.
Mm.
Suka ce a don me zai sa ba za mu yi yaki ba? Wa kad ukhrijna min diyarina wa abna'ina.
Mm.
A halin an ƙwace mana gari, an raba mu da ɗiyanmu, ai dole za mu je mu yi yaki. Dole za mu je mu yi yaki fi sabilillahi saboda Allah.
Haka.
A taƙaice
Mm.
Annabi Ishmael ya roki Allah.
Haka.
Sai Allah madaukacin sarki ya ba shi labarin wani saurayi mai suna Talut, wadda za a yaki ta wajen arnan ko wajen kafirai ko Falastinawa wannan zamanin shine Jalut, wadda zai zama jagora na Yahudawa banu Isra'ila a yaki Jalutun shine Talut.
Haka. Mm. Na'am.
Annabi Ishmael ya ce Allah, ban san wane ne Talut ba, saboda cikin sahabbai na da makusanta ban san wani mai suna mai irin wannan sunan ba.
Haka.
Ya za a yi haka? Sai Allah ya ce masa ka kaɗa mu, zan aiko shi wajenka, ni zan aiko da shi wajenka.
Na'am.
A taƙaice Allah madaukacin sarki ya ko cika wannan alkawali. Wani hanya Allah madaukacin sarki ya biya aiko da wa annabi Talut wajen Ishmael shine wannan Talut ya kasance yana tare da ma'aifin shi cikin daji.
Haka.
Suna noma, sannan kuma saboda talakawa ne, suna noma sannan kuma suna kiwo.
Haka. Na'am.
Ana nan ciki sai Allah madaukacin sarki ya sa abun kiwon shi sai ya fita. An nemi ba a gani ba, shi da abokin shi suka fita suka nemi, an yi kwanuka ba a ga wannan abun kiwon ba. Shi Talutun ne, shi Taluta.
Mm.
Lokacin an yi tafiya har aka kai Madinatu Suf, wadda Madinatu Sufun wajen nan ne wannan annabi Ishmael yake zama wannan lokacin. Da aka kai wannan bigiri sai abokin Talutun ya ce masa tunda mun kai nan akwai wani ba annabi nan dama ka san shi, mu bi wajen shi ba mu gaida shi, zai yiwu ma ya ba mu labarin inda za mu yi mu game mu ga wa'annan abun ciwon.
Mm. Na'am.
A taƙaice sai aka don hanya aka je wajen wa Ishmael.
Annabin. Mm.
Da aka kai wajensa yana kallon Talut sai ya gane kamar lalle wannan shine wadda Allah madaukacin sarki ya yi me ya turun nan.
Ya turo shi.
Saboda Talut ana cewa daga sunan shi ma sifan shi ne an ka siffata shi da sunan Talut min tul, daga tsawo ne, wai ya kasance tawil ne, sannan daham kato ne, sannan kuma dogo.
Mm. Na'am. Na'am.
Mutum ne mai kira, Allah ya kiranta shi sosai.
Na'am.
Shi sa annabi Ishmael yana ganin shi shi idraki kamar wannan shine wanda Allah madaukacin sarki ya aiko. Ya sunan ka shike Talut, shi ce a'a dama shine.
Allah.
A taƙaice sai ya bashi labarin abun kiwonsa cewa yana fili kaza kaza kaza, za ku je ku gan shi, amma ina da fira da kai ga abun da Allah madaukacin sarki ya ce shine me ka zo ka jagoranci wa banu Isra'ila domin mu yaki Falastinawa.
Mm. Mm. Haka.
A taƙaice
Haka.
ya nuna ma banu Isra'ila lokacin kamar wannan saurayi shine wanda Allah madaukacin sarki ya zabi.
Mm. Haka.
Suka ce wa anna lahul mulku alaina, Ta kaka wannan zai zama jagoranmu? Wanga ɗan talaka ina ya fito? Ɗan talaka ne, baban shi mai kiwo ne. Ta kaka zai zo ya zama muna shugaba, jagora? Mu da muke da kuɗi, mu da muke da kaza, mu da muke da kaza, ta kaka? Ba za mu yadda ba. Sannan kuma ai bai fito cikin family na sarauta ba, bai fito family na annabawa ba, bai a ce ba annabi ne mu bi shi ko menene ko sarki ne. Kaga wani mugalata. Okay, in dai kuna bin lalle ku kun yi shirin ku bi duk wani jagoran da ya fito cikin annabawa, mai ba ku umurnin ku bi shi, shi menene?
Kwarai kuwa, shi ma annabi ne.
Amma kai to, ha bi zama shi wane ne, ba za mu bi shi ba. Saboda shi wannan Talutun ya fito daga susun Bunyamin ne. Bunyamin kanin Annabi Yusuf alaihi wa ala nabiyina wa alihi salam, wadda Bunyamin ya kasance da shi da iyalin shi sun kasance cikin talauci ne.
Na'am. Allah sarki.
Eh, shi ya kasance talaka ne, iyalin shi duka kuma sun kasance talakawa ne.
Ayyo.
To a taƙaice sai suka kiya bin wannan umarnin annabin. Ya aka yi a gurguje
Na'am.
har ya kai don sun kiya, annabi ya ce shi Allah ya aiko, ba zan yin sake wani ba, ba ni na zaɓe shi ba, Allah ya zaɓe shi. Suka ce to shi dai a nuna mana, a ba mu, a nuna mana alama. Eh, a nuna mana alama. Menene alama da za a iya nuna mana da ke lalle Allah ya yi me? Kenan kuna shakkan annabin kun ma ne kenan.
Shi. La ilaha illa.
Kenan ku kun suna so ku nuna kun fi annabin kun ilimi kenan. Annabi ya ce ku yi kaza, shi ku ce a nuna mana.
Da me ka dogara?
Ahsantum. Na'am, wani zai iya ce kamar aiko annabawa sun yi haka, da aka ce da annabi Zakariya cewa zai aifu lokacin da menene, wa kanat imra'atuhu aqira, lokacin sai ya ce menene, Allah ka nuna mini aya.
Haka. Haka. Haka.
Na Maulana, wannan ayan da ya nemi ba aya ne domin yayi inkarin labarin da ake bashi ba, na litmi'nan ne, samma ba don shakka ba ne, domin ya samu tuma'anina ne.
Ko ya shakka ba, ina.
Wa'yan mutane shakka suke yi saboda me yasa? Saboda sun tunce ai mun fi shi kuɗi, shi wane ne zai zama sarki kanmu?
Walam yu'ta sa'atan min al-mal.
Ahsantum. A taƙaice.
Qala inna Allah astafahu alaykum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jism.
Ahsantum, ahsantum, ahsantum. Shi a taƙaice sai Annabi Ishma'il ya ce musu, wannan bawan Allah in kuka yadda kuka bi shi, sundukul ahad na Annabi Musa, wannan akwati na Annabi Musa, nan akwatin alkawali na Annabi Musa, mala'iku za su komo da shi.
Haka. Allahu.
Shi sa ayan yake cewa qala inna Allaha astafahu alaikum wa zadahu bastatan fil ilmi wal jismi wallahu yu'ti mulkahu man yasha'u wallahu wasi'un alim. Wa qala lahum nabiyuhum inna ayata mulkihi an ya'tikum at-tabutu fihi sakinatun.
An ya'tikum at-tabut.
Fihi sakinatun, har zuwa dai ƙarshen aya. Wannan tabutun ai shine sundukul ahad. Menene sundukul ahad? A taƙaice, a gurguje, sundukul ahad shi malumman tafsiri, malumman tarihi da dama sun tafi kan sundukul ahad shine ainihin wannan akwati da maman Annabi Musa alaihi wa ala nabiyina wa alihi salam ta yi me, ta kafa, ta saka Annabi Musa ciki lokacin da ahsanta ta jefa cikin me, cikin wannan koraman nan lokacin da ake kashe iya in an aifu namiji, Fir'auna na kashe sunna.
Ta jefa shi. Allah.
Lokacin da aka fidda Annabi Musa ciki, wannan akwatin ya saura wajen, ko wannan adakan ya saura wajen, sai ya zama mai yana hannun fara'ina. Annabi Musa ya zo ya ɗauki wannan akwatin, sannan kuma wasu alwah, wannan allunan da Annabi Musa ya karbo da umarnin Allah, wannan umarnin Allah na cikin, ya ɗauki ya saka ciki na asantum, ya ɗauki ya saka me, ya saka cikin wannan tabutun, wannan sundukun, wannan akwatin.
Haka. Na Attaura. Na'am. Na'am.
Haka kuma wasu kayayyaki na Annabi Na familin Annabi Musa da familin Annabi Haruna duka an saka ciki.
Haka.
Ya kai wannan akwatin in Banu Isra'ila na cikin matsala, in suka fito da shi suka yi tawassuli da shi, sai wannan matsalan sun yi mai ya warware.
Allahu Na'am.
Shi sa wannan sundukin yana da muhimmanci ƙwarai. Lokacin da Annabi Ishma'il ya ba su labarin gashi, sai suka rime, suka yi nuzuli, suka yadda.
Yawwa. Suka ce indai wannan ne.
Eh, indai wa shi kenan mun yadda, Alhamdulillah.
Sun yadda. Indai aka yi haka.
Ahsan. Lokacin da ake nan cikin wannan cece kuce, Annabi Ishma'il ya ce ma Banu Isra'ila kaza, Banu Isra'ila su ce kazan nan. Ai mun ce Annabi Yusha shine wadda yayi fatan mai
Haka.
Urushalim, Baitul Muqaddas, Baitul Maqdis.
Maqdis. Na'am.
Da Annabi Yusha ya bar duniya, bayan irin girman kai da Banu Isra'ila suka soma kuma na daga wajen rashin bin umarnin Allah, ya kai Falastinawa sun kuma komo suka karɓi gari.
Haka.
Kuna kwana an ka shigo cikin gari kawai za ka ba ku tattara komai la kowa na guduwa ne don ya fanshi ran shi. Wannan sundukul ahadin sai ya saura ina?
Allah.
Ya saura cikin Falastin.
Na'am.
Shi sa lokacin da suke nan Annabi Ishma'il yake ce musu wannan sundukul ahadan mala'iku za su komo da shi, ya zama komowa da shi ne ya zama alama na me?
Shi Talut.
Na Lalle Talutu Allah ne Ya aiko shi.
Allah ne ya aiko shi.
Lokacin ba Falastinawa kuma suna wajen suka samu, suka ga kamar me matsalolin da muke samu ya samo asali ne tun lokacin da muka yi me muka kwaco wannan adakan nan. Kisa yadda za mu yi ne wanga akwati ya kamata mu batar da shi, mu fidda shi cikin garuruwanmu. Ana haka, sai anka ba a samu wadda zai yadda, jarumi da zai yadda ya doki wannan mai adakan nan ya fita da shi cikin garin nan ba.
Haka.
Sai suka yi me? Sai suka yi shawara, suka nemi shanaye biyu.
Na'am.
Suka yi me? Suka ɗaure wannan adakan nan kan wannan shanayen nan, suka shiga da su daji suka koyi.
Shanu guda biyu.
Eh. Da aka yi haka sai Allah madaukacin sarki ya ba mala'iku umarni su sake ma wa'annan shanayen nan mai hanya.
Allah.
Suka ɗau hanya har suka shigo cikin ina? Cikin Madinatu Suf, inda ainihin Ishma'il da sauran Yahudawan nan wannan zamani suke.
Na'am.
Suna saye suka ga shanaye ɗin sun shigo da me? Da wannan Akwatin nan.
Akwati. Ikon Allah. Inda aka nufa da su daban, inda Allah ta'ala ya so su yi daban.
Ahsantum. Ahsantum. Shi zama kamar shine mai alama nawa na Talut cewa Allah ne ya aiko shi.
Talut. Cewa
Ai ya isa da a ce Falastin, menene, Yahudawa sun yi me? Sun mika wuya, sun sallama ga umarnin Allah madaukacin sarki.
Sallama.
Shin sun sallama ko ba su sallama ba? Yau ma kamar kullum Falastinawa ba su yi me ba, ba su sallama zuwa ga umarnin Allah madaukacin sarki ba.
Gata ma Isra'ila kuke nufi?
Banu Isra'ila, afwan.
Ahsantum.
Ahsantum, Banu Isra'ila.
Ahsantum.
Banu Isra'ila yau ma kaman kullum ba su sallama ma me ba, ma umarnin Ubangiji ba, ko umarnin ba annabi da aka aiko musu da shi.
Annabin da aka aiko musu ba.
Annabi do sun yadda Annabi Talut ya zama jagora. Yayin da aka fita aje wannan yaƙin, falamma fasala Talutu bil junudi qala inna Allaha mubtalikum binahrin faman shariba minhu falaysa minni wa man lam yat'amhu fa innahu minni illa man igtarafa ghurfatan biyadihi fasharibu minhu illa qalilan.
La ilaha illallah.
Illa qalilan minhum, astaghfirullah alazim.
Saboda sun saba da takhallufin, sun saba da sabawar.
Ahsantum, ahsantum. Maulana, ba abun ban mamaki bane wanga mutum ka zo ka ga yana nan yana kashe yara, yana inda ba a kashewa, inda ba a hallaka su suna hallakawa, suna kai hari inda bai kamata ba. Maulana, dukan ga sun gaji ne.
Ba aikin ba na
Ba na yau bane, samma ba na yau bane. Wai barewa ba ta guduwa Ahsantum, samma.
dan ta yi rarrafe.
Falamma fasala Talut bil junudi, a yayin da Annabi Talut ko wannan komandan nan ya fita da me ya rundunan.
Mm. Da runduna. Mm.
Qala inna Allah, sai ya ce musu, hey, ku sani, inna Allah mubtalikum, Allah madaukacin sarki zai muku ibtila'i, zai muku mai imtihani, zai muku ibtila'i, bina zai jarraba ku, bina harin, da wani mai wata korama.
Mm. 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 Zai jarraba ku. Mm. Mm.
Faman shariba minhu,
To.
wadda ya sha cikin ruwan wannan koraman nan, falaisa minni, ku sani me shi ba zai bi ni mu je yaƙin ba, me shi baya asan ma baya tare da ni.
Mm. To. Shi kenan ba ya tare da mu. Mm.
Wa man lam yat'amhu, wadda bai dandana shi ba, na'am akwai uzuri,
Mm. Mm. Mm.
wadda bai dandana shi ba fa huwa minni, me shi yana tare da ni.
Na'am. Haka.
Amma akwai uzuri, me yin uzurin?
Mm.
Illa man iqtarafa ghurfatan bi yadihi, sai dai wanda ya dan kwabce ahsanta wannan ruwan nan kaɗan, ya dan sose,
Mm. Kamfata. Mm. Kamfata ɗaya.
wannan me shi yana yi me wa ma'zur,
Eh, shi an masa uzuri.
an masa uzuri. Amma kai to menene? In ji Allah ya ce fasharibu minhu illa qalilan minhum, sun sha daga ruwan kaɗan daga cikin sojojin annabi wa ahsantum, kaɗan daga cikin sojojin Talut su ne ba su sha ba.
Mm. La ilaha illallah. Sun kwankwada su. Su ne ba su sha ba.
Maluman tafsiri suna cewa mutane
Maimakon ya zamto ko dai ya zama ba su sha ba, ko kuma ya zama kamfata ɗaya kawai suka yi suka haƙura. To kawai fa sharibu minhu illa.
ahsantum, a fasharibu minhu, sun sha sosai, ahsantum, ahsantum,
Kawai suka kwankwada suka sha iya shan su. Sai 'yan kaɗan ne ba su sha ba. Haka nan ma wata saɓawar rigo.
sosai sosai. Fasharibu minhu, sun sha sosai.
Mm.
Malumma suna cewa waɗanda ba su sha ba, an tambayi Imamu Jawad alaihi salam yake cewa waɗanda ba su sha ba mutane 313 ne, 313
Mm. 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 Allahu akbar.
adadin sojojin annabi a yaƙin Badar, su ne waɗanda ba su sha ba, wannan adadi kawai.
Na'am. Mm.
Amma shin wannan adadin ma ya kare, su ma sun yi shirun.
313. Mm.
313. Na
Mm.
falamma jawaza huwa wallazina amanu ma'ahu qalu la taqata lana al-yawma bi Jaluta wa junudi.
Na'am. Wa junudihi.
A yayin da
Mm.
jawaza sun ka kaurace, sun ka fita, suka ketara, jawazahu sun ka ketara wannan rafin nan,
Na'am. Ƙetara. Mm. Mm. Haka.
huwa shi Talutan, wallazina amanu ma'ahu, da waɗanda sun kai imani da shin, sun kai imani tare da shin.
Mhm. Na'am. Na'am.
Wayannan mutane sun yi shiru, suka ce qalu, sai suka ce la taqata lana al-yawma bi Jaluta wa junudi. Eh kai to haba mu 313 ta kaka za mu yaki wancan mai runduna, wancan miliyoyin mutane.
Wancan mai runduna. Mm.
Ai kai ba za mu iya ba, wai al'amarin fa akwai wuya.
Kawai za mu halaka kanmu ne.
Za mu je mu hallakar da kanmu ne. Ai wannan jiya farisi hurkushi ne, za mu kashe kawunanmu ne.
Mm. Mm. Mm.
Sai
Wata jarrabawar ce wannan.
ahsantum. Qala allazina yazunnuna annahum mulaqullahi kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi iznillahi wallahu ma'as sabirin.
Mm. Ghalabat fi'atan kathiratan bi'idhnillah. Wallah. Allah. Mm.
Allazina yazunnuna qalu, wa'anda suke tama suka ce, wa'anda suke tama suke zato suke tsammani.
Mm. Suke tsammani, zato. Mm.
Malumma sun ce na yazunnuna nan ba manan shi ne zato ba, wa inna ma manan shi ne ya'lamun, wa'anda suka sani, suna da yakini kan abun da suke faɗi shine me kam min fi'atin qalilatin ghalabat kathiratan bi iznillah.
Na'am. Al-ilm. Yaƙini. Mm. Fi'atan kathiratan. Na'am.
Ɗewa ya fi dubu kaɗan
Wato da yawa,
ta samu nasara.
wato da yawan mutane kaɗan sun samu nasara. Mai Allahn waɗanda su kaɗan ne suka samu nasara akan mutane masu yawa.
Ahsantum, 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 ahsantum.
Mm.
Amma ku sani inna Allaha ma'as sabirin.
Allahu.
Kawai ku zama masu hankuri, da hankuri za ku yi ku kai zuwa ga wanga
Mm.
Na'am.
Matsayi.
Natijar.
In ba ku yi haƙuri za ku sa walamma barazu li Jaluta wa junudihi, har zuwa dai ƙarshen aya. Ina tama mun aje shi nan zama na gaba.
To insha Allah ga ta malam.
Hayyakum.
Zan bari mu je hutu insha Allah.
A hutu za, okay, hayyakum.
Eh, insha Allah. To Allah ya saka da alkhairi.
Hayyakum.
Masha Allah. To insha Allah yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, za mu je mu hutu na ƙaramin lokaci. Idan mun dawo za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan shiri mai albarka, sai ku kasance tare da mu insha Allah. To insha Allah yan uwa masu kallo da bibiyar wannan shiri mai albarka, barkanmu da dawowa daga ɗan ƙaramin hutu da muka je. Da fatan za a kasance tare da mu domin mu ji ci gaban wannan shiri insha Allah. Gata malam, barkanmu da dawowa.
Hayyakum Allah, barka kare.
To masha Allah. To gata malam, kun kasance kuna cikin bayani sai kuma lokaci ya mana halin nasu muka je mu hutu insha Allah, muna iya ɗorawa.
Ahsantum. Na'am. Allah madaukacin sarki yana ba mu labarin ainihin ababen da suka afku da Banu Isra'ila a yayin da an ka musu ibtila'i na rashin shan ruwa, sai ko suka sha ruwa, sai dai wasu 'yan kaɗan ba su sha ruwan ba.
Haka. Na'am.
'Yan kaɗan da ba su sha ruwan ba, bayan an ƙetare wannan rafin nan, sai kuma wa'annan mutane suka kasance suna cewa mai la taqata lana al-yawma bi Jaluta wa junudihi. Mu yau ni fa kawai mun fito mu mutu ni fa, ai ba za mu yi wa'in ga mutane ba, mu goma, mu nawa, mu 313, ya za mu yaki wa'in ga mutane? Ba za mu iya ba.
Wato suka kalli kansu a matsayin su 'yan kaɗan ne.
Ahsantum.
Suka kalli kamiyya.
Ahsantum, ahsantum. Su suna ganin yaki wa'anda suka yi yawa suke riba, suke menene, suke cin riban yaki, suke nasara kan yaki.
Quantity ɗin. Eh, su suke nasara.
Ashe fil waqi ba haka ba ne. Na yaki da zuciya ake yi.
Allah.
Yaki ba da ƙarfi kawai ba ne. Na akwai experience, na'am, akwai tsoron Allah kuma. Ashe sa da Imamul Muttaqin Ali ibn Abi Talib alaihi salam ya yaki Amr ibn Abdulwid cikin me yaƙin Khaibar.
Na'am. Haka. Na'am.
Sai Allah madaukakin sarki yake cewa me yau musulunci ɗumbun na cikin yaƙin Ahzab, cikin yaƙin Ahzab lokacin da Amr ibn Abdulwid ya zo yana cewa wa zai zo ya yaƙe ni ya shiga aljanna.
Na'am.
Shi ya kai ya kantare wannan me ke da suna handakan wannan, ya ƙetare wannan handakan nan
Ya ƙetare. Wani ramin.
da doke shi. Da ya kai shi yana wasu cece kuce, yana wasu maganganu. Sai me Imamu Ali ya fito, annabi ya ce aka saura baka iya. Ya kuma yi magan, annabi na duba wa zai fito, ba mai iya fitowa. Irin haka ya afku da annabi Dawud, wanda zuwa gaba za mu yi magana kai.
Na'am.
Amma a taƙaice imani ɗungun ta yakiwa, ta yaki kafirci ɗungun. Ka wannan amal, wannan aikin, wannan yaƙin, sai annabi ya ce yau imani ɗungun take yakan wa, take yakan kafirci ɗungun. Barazal imanu kullu alal kufri kulli.
Allah.
Haka imani ɗungun ta tashi ta yaki wa, ta yaki kafirci ɗungun. Wane ne kafirci ɗungun? Shine Amr ibn Abdulwid. Wane ne musulunci ɗungun? Imamul Muttaqin Ali ibn Abi Talib alaihi salam.
Wato musulunci gaba ɗayansa kacokaf ɗinsa shi ne yake, shi ne ya zo shi ya yaƙi kafirci baki ɗaya.
Ahsantum. Ahsantum, ya yaki kafirci. Ahsantum.
Allahu
Ahsantum. Shi sa Maulana da suka faɗi haka, sai mu'minai cikinsu wasu masu wa'anda su sun fi imani kuma suka ce sun fi wa'angan imani, sai suka ce qala allazina yazunnuna annahum mulaqullahi, wa'anda suka kasance suna tunanin ranar tashin alkiyama, wa'anda suka kasance suna tunanin akwai kiyama, wa'anda suke da yakinin akwai kiyama.
Rabbi. Za su haɗu, sun san za su haɗu Ubangijinsu.
Ahsantum. Saboda su da yawa in mutum yayi tunani, ko da ma tunanin wani 50 ne cikin biyar, a cikin me yake da suna, cikin 100, cikin 100, za ka iya ka samu ihtimalin kamar me, tunda akwai ranar tashin alkiyama kamata ne in aikata me, in aikata aikin kirki, ko da ihtimalin nan at'aful ihtimal ne. Amma matuƙar ba kai wannan tunani ba, Maulana, me yasa mutane ke aikata aikin banza? Me yasa mutane ke ihtijajat kan Allah madaukakin sarki?
Ji Allah madaukacin sarki yana ba mu labari bi kulli suhula, yake cewa me? Bal yuridul insanu liyafjura amamahu.
Liyafjura amama.
Saboda mutum yana neman yayi ketaren iyaka, ya aikata ayyukan da shi ya ga dama. Shi yasa yake kawo me? A kai ba wani tashin alkiyama, ba wani maulana wadda ya mutu ya zama me? Ya zama toka ta kaka za a iya a tada shi.
Duk wannan domin ya mantar da kansa wai daga lahira.
Ahsantum, ahsantum. Allah na ba mu labari, awalam yara al-insanu, shin ba ka ga mutum ba? Anna khalaqnahu min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Shin ba ka ga mutum ba? In ji annabi mu, Allah na tambayan annabi Muhammad. Annabi Muhammad, ba ka ga mutum ba ne?
Ɗan adam, ɗan adam akwai jur'a.
Anna khalaqnahu, anna khalaqnahu, cewa wannan dan adam, wannan mutumin, mu muka halicce shi min nutfatin, daga nutfa. Fa idha huwa khasimun mubin. Ba a zata ba, fa idha, yani fa idha alfujai, yani unexpected. Allah bai tama.
Sai kawai.
Ahsantum, shi kawai sai ya zama me? Khasimun mubin, me ke tara iyaka, sannan kuma ba a ɓoye ba, na a filin wuri.
Yana jayayya da Allah.
Ahsantum.
Wal'iyadu billah.
Me yake cewa? Wa daraba lana masalan wa nasiya khalqahu qala man yuhyi al'izama wa hiya ramim.
Wa hiya ramim.
Yana mai shi ba ma musu Allah misali, sai ya mance da halittan kanshi, cewa misalin da yake yin nan halittan shi ya fi wannan misalin ma wuya mana.
Allahu akbar.
Daraba lana masalan wa nasiya khalqa, ya mance da halittan shi, cewa ai shi daga mai nutfan nan ne aka halicce shi, daga babu ne aka samo shi. Ai gara shi menene? Yuhyi al'izama wa hiya ramim. Akwai ramimin, ramimin ba adam ba ne, abu ne wujudi yana nan.
Wani athar. Eh.
Shi sa shi yana ganin na mutum in ya zama toka ta kaka Allah zai iya tara shi. Da ya manci kai ai da ba ka nan ma, daga babu ne muka samo kan.
Wancan akwai tokar ma. Akwai wani athar.
Ahsantum, wamma akwai tokan. Ahsantum, ahsantum.
Wanda
Ka gani. Shi sa Allah madaukacin sarki, in mutum ya kasance yana da tunani ko da kaɗan ne da ranar tashin alkiyama, hatman zai aikata aikin kirki. Shi sa Allah madaukacin sarki da yake umurtan mu da mu yi me da mu kwaikwayi annabi Muhammad, sai ya ce ba ku dukkan ku ba, ba ku dukkan ku, man kana yarjullaha wal yawmal akhir, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir.
Sallallahu alaihi wa sallam. Allahu akbar. Allahu akbar.
Duk wanda ke da tunanin akwai lahira, ya yi tunanin akwai Allah.
Allahu
Matukar yana da wa'in ga tunani, to ya kwaikwayi wa? Ya kwaikwayi annabi Muhammad. Saboda wadda ake kwaikwayon shi duniyan yayi kyau, lahira yayi kyau kenan, shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
sallallahu alaihi wa sallam. Sosai, sosai, sallallahu alaihi wa sallam.
Yasa qala allazina yazun annahum mulaqullahi, wa'inda suke da wani tunani. Yasa ashi ta'bid daqiq, Allah bai ce allazina ya'lamuna ma kawai ba, kamar yadda wasu ka fassara ba, allazina yazunnuna, saboda nuna mana na koda ihtimal kankani kake da shi kan me, kan ranar tashin alkiyaman ma, ya nuna ma ka aikata me, ka aikata aikin kirki.
Ko ba yaƙini.
Sosai, ko ba yakini. Ahsantum, ko ba yakini. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi iznillah. Da izinin Allah kaɗan na iya rinjayen wa mai yawa.
Mai yawa.
Amma wallahu ma sabirin. Kawai ku yi hankuri.
Allahu
Aiki guda kawai za ku yi shine haƙuri. Inna Allah yuwaffa as-sabiruna bi ajrahum, inna Allah yuwaffa as-sabiruna, inna ma yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab.
Allah.
Su kawai ne Allah yake saka musu ba tare da mai ba, ba tare da hisabi ba. Waɗannan tashin alkiyama ko wasu mutane da za su zo gaban me yake da suna aljanna, su kwankwasa, sai Abu ya ce a ku su wane ne? Ce mu masu hankuri ne.
Allahu.
Akwai maganganu da yawa kai, mu bashi fi mahalli.
Na'am.
Walamma barazu lijaluta wa junudihi, a yayin da yani baraza bi mana zuhur, a yayin da sun ka fito filin daga, aka fito a yi mubaraza, a yi yaki ɗin
Na'am.
da zuwa ga rundunar wa Jaluta ɗin, yani sojojin Talut suka fito su yaki wa Jaluta da rundunansa.
Aka yi gaba da gaba.
Ahsantum. Kalu, sai suka ce wa'annan allazina yazunnunan nan, ko mu ce almu'minunan nan, falamma jawaza huwa wallazina amanu, su wa'annan mutanen ‘yan kaɗan, sai suka ce me?
Haka.
Rabbana afrigh alaina sabra wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmil kafirin.
Sabran wa thabbit aqdamana.
Mu ma haka muke cewa da halshin Falastinawa, da halshin duk wani mai neman, duk mai neman adalcin Allah ya tabbata.
An gama. Yanci.
Rabbana afrigh alaina sabra wa thabbit aqdamana wansurna ala alqawmil kafirin.
Ansurna ala al-qawmil kafirin. Allah.
Da suka yi wannan addu'a, ya aka kare? Fahazamuhum, sai suka ci nasara kansu.
Allah.
Sun win fadan nan. Ta wani hanya? Wa qatala Dawudu Jaluta, sai Annabi Dawuda ya kashe wa Maulana.
Jaluta. Jaluta.
Me yasa sunan Annabi Dawudu kuma ya zo ciki
To.
a halin annabi da menene Talut shine jagoran yaki?
Aha.
A taƙaice, a gurguje, Dawud saurayi ne da bai shekarun shi kaɗan ne, bai kai a ce ya fito cikin yaki ba, filin daga ba.
Na'am.
Lokacin yaro ƙarami ne.
Haka. Haka.
Talut bai da labai ma san shi ba, saboda yaro ƙarami ne, ba wanda ya san shi.
Haka.
Kawai dai mutum ne mai rawan kai, kamar ba rawan kai na sifa salbi ba, wanda ma sifa ijabi. Yani mutum ne mai taurin kai,
Wato
yana da kishi.
mutum mai kishi, na'am.
Mutum ne mai kishi. Shi sa a wannan lokacin nan wa kuma mai ƙarfi ne a cikin rundunan Taluta.
Na'am. Na'am.
A yayin da wannan sojoji biyun suka hadu su yi yaki, runduna na Talut da na Jalut suka hadu su yi me? Su yi yaki. Annabi, ko da ce lokacin shi ba annabi ba ne, Dawud ya fito daga wa? Daga rundunan Talut.
Na'am.
Gabanin haka, lokacin da sojojin suka saya, wa'anga suka saya can, wa'anga suka saya can, ai dama haka ake yaki sau da yawa kafin a shiga juna.
Haka. Haka. Gaba da gaba.
Sai Jalut, dama Yahudawa na tsoron shi, Banu Isra'ila na tsoron shi. Kowa ya san shi da iya yaki da ƙarfi da kuma irin kiran da Allah ya bashi.
Na'am.
Ana ce muryan Jalutu ma kawai na iya kashe mutum, muryan shi kawai.
Shi sarkin kenan.
Shi Jalutu wanda shi ne jagoran arnan.
Eh.
Ai lokacin tamkar musulmai su ne Yahudawa, mabiyan Talut wadda Allah madaukacin sarki ya ce abi. Wa'yangan kuma Falastinawa mabiyan Jalut wadda su aka zo a yake su da umarnin Allah madaukacin sarki lokacin. Shi Jalut ya fito da babban muryan shin nan, ya nemi a fito gaba da gaba, ɗaya ɗaya bayan ɗaya a yaki. Amma da farko wa zai fito ya yake shi? Maulana, kamar yadda Amr bin Abdulwid ya nemi a cikin Ahzab, cikin Handak, gazwatu Handak.
Haka.
Maulana, akwai wani wajhu shaba, akwai wani kamanni cikin wanga yaki da yaƙin Ahzab.
Na'am. Na'am.
Ka duba yaƙin Ahzab, bayan an kashe Amr bin Abdulwid an kuma yaki da aka dai kashe shi, shikenan.
Shikenan. Tunda ƙaramin cikin waɗannan ya musulmai ya kashe babban cikin kafirai.
Arna musulmai, ahsantum ahsantum ahsantum,
Saboda haka za su ce to ƙaramin su, tunda ƙaramin su ma ya kashe babban yawwa.
ya wallahi fa ya za mu yi, dole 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 sauran su gudu. Irin shi ne, amma da ya ce namu wani irin kankanta filwaka, Imamu Ali alaihi salam ba ƙarami ne a shekaru,
Amma Allah.
amma babban mutum ne a cikin ilimi, babban mutum ne cikin me, ƙarami ne mai babban zuciya, kunce mai zuciyar manya.
Na'am.
Dole mana Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya rene shi. Da ya fito ya koyaki Amr ibn Abdul. Amr ibn Abdul na mutuwa shikenan yaki ya kare, kowa ya gudu. Haka kuma da Jaluta ya fito ya nemi a yake shi, a fito a yaki, a yake shi, wa zai fito? Talut dama yana labarin Jalut, yana da labari da irin kiran da Allah ya bashi nan duka. Sai da ya ba da umarni, ya yi alkawari kuma cewa duk wanda ya iya kashe Jaluta zai auren masa dawa da aishi. Ana ce shi bai aishu namiji ba, yariya ɗaya ne kawai gare shi.
Allah.
Wannan yariyan nan kuma ne ya yi alkawari zai yi mai
Zai aurar da ita.
Ahsantum. Amma kuma jumla mu'tarida.
Na'am.
Saboda da an yi wannan tambaya kan sarkin Yahudawa na farko, jawabin shi mu ce Talut.
Haka. Haka. Na'am.
Lokacin da Ishma'il ya aje shi da umarnin Allah, lokacin shi matsayin da yake kan nan matsayi ne na kiyada, matsayi ne na sarauta, jagoranci na sarauta kuma.
Haka. Haka. Jagoranci. Na'am.
Kisa farkon sarki na Yahudawa shine wa? Shi Talut.
Talut.
Kenan Annabi Yusha ba annabi ne ba, menene ba, ba sarki ba, bai ci sarauta ba. Annabi Musa bai ci sarauta ba. Annabi Yusuf sarautan da ya cin kuma ba sarauta ne na Yahudawa ba, sarauta ne na wa?
Misra.
Na Misra. Ya zama azizu Misr. Amma Yahudawa farkon sarkinsu shine wa? Shine Talut.
Na'am.
Kisa Talut da suka fito su yaki Jalut, sai yayi alkawali wadda ya iya kashe Jaluta, shi yayi alkawalin ya auren masa da me?
Yarsa.
Da ashin.
Gashi ƙwaya ɗaya wadda ke ji da ita.
Ahsantu. Sannan kuma zai raba sarautan shi waje biyu, ya ba wannan bajini wadda ya iya kashewa Jalutan nan wannan rabin kasan nan. Yasa ya sa kowa na fama ya yi me?
Ya a ce shi ne kashe.
Ya kashe Jalut. Wuri irin haka, Maulana, wuri irin haka. Shin lokacin da Jalutu ya fito ya ce wa zai fito ya yake ni nan, ya kamata a ce an samu wanda zai ja baya ya ji tsoro.
Gaskiya tunda akwai
Matukar tsoron ba tsoro ne mai ƙarfi ba.
Tunda akwai kamar musabaka wajen ganin cewa wa zai iya kashe shi ma.
Ahsantu. Ahsantu.
Da ya kamata a ce misali kila sai an ba wasu haƙuri ma.
Ahsantu. Ahsantu. Sannan kuma kana so mutum yana so ya gane ainihin lalle Imamul Muttaqin Ali ibn Abi Talib alaihi salam mai babban mutum ne. Yaro ne wannan lokacin mai babban zuciya, mai zuciya irin na annabawa. Shine mai ba a yi masa alkawali a bashi wata mace ba. Shi ya nema.
Shikenan.
Saboda ba wanda ya fito.
Allahu
Yana tunanin shi za sa annabi kunya kenan. Kenan mu dukkan ba wanda ya imani ranar tashin alkiyama. Domin da akwai wanda ya yi imani ranar tashin alkiyama, bawan Allah ga ya fito yana cewa wanda ba Muhammadu yana kiran ku cewa an kashe ku za ku shiga aljanna ba, to ku zo in kashe ku, wa zai fito in kashe shi? Bai ce wa zai fito in yaki da shi ba saboda ya yarda da ƙarfin shi. Na wa zai fito in kashe shi? Kuma dukkan su sun yarda kamar duk wanda ya fito menene ne?
Gawa ne.
Gawa ne. Duk wanda ya fito gawa ne. Maulana, ko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam lokacin da Imamul Muttaqin Ali ibn Abi Talib alaihi salam ya fito, shi da kanshi ya ba Ali, Amr ibn Abd Wudd ne fa?
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Eh, Amr ibn Abd Wudd ne.
Allahu akbar.
Na farko, na biyu, na uku, Imam ya ce ha, shi Amr ibn Abd Wudd ne, ni kuma wa? Ni kuma Ali ibn Abi Talib ne.
Allahu
Ana allazi sammatni ummi bil haidara.
Allah. Allahu akbar. Wato sai da aka shelanta aka ji shiru tukunna.
Eh sosai sosai sosai. Kuma annabi bai juye ya ce to wa zai fito masa domanin aljanna, ko in doki ɗana in bashi, ko in bashi kaza, ko in bashi kaza ba.
Duk ba wannan.
Na ya fito ne don imani.
Allahu akbar.
Da wannan imanin nan kuma sai ya kowa ya korin jayi, ya iya ya kashewa, ya samu nasara kan wa? Kan Amr bin Abdul. Haka kuma Annabi Dawud da ya fito.
Haka.
Talut ya kalle shi ya ce, "Ah, ba da kai ba ne, ba ka iyawa." Kuma lokacin ba lokacin takubba ba ne ko wuƙaƙe, a'a, yaƙin shi Annabi Dawudun ana cewa ya iya fada da dushi, duwatsu sakuwa yake riƙe da shi haka, da shi yake jifa. Da ya jefa na farko, na biyun kawai shi ya afkawa Jalut. Jalut ya faɗi, yana faɗi shure-shure, shi kenan.
An gama.
An gama, an gama. Gashi yaro kankane, gashi yaro ƙarami. Wa'yanga suna kallo, Falastinawan suna ganin a yaro ƙaramin ga ya iya ya kashe wannan
babban ciki.
Babban cikinmu mai ƙarfi wanda Shi shi kenan, shi kowa ya mai Kowa ya so maguduwa.
shugaban. Dole.
Haka ya afku. Sai bayan Jalut ya mutu, sai annabi shi Talut ya ko cika alkawali, ya aurar da aishin ya bawa Annabi Dawud.
Annabi Dawud.
Ya raba garin biyu.
Allah.
Annabi Dawud ya zama sarki wajen. Bayan mutuwan shi Talut, Annabi Dawud ya zama shine sarkin garuruwan duka na Yahudu. Bayan mutuwansa, Annabi Sulaimanu. Annabi Sulaimanun kuma gabanin shi Annabi Sulaimanu ya zama sarki tun zamanin Annabi Dawud. Bayan ya ci sarautan, ya zama mai, ya zama ba annabi. Lokacin nan ya aka ce wai wasu tambayoyi daga Allah madaukakin sarki ya zo ya tattara ɗiyan shi, ya tambaye su wa'annan tambayoyin duka. Ba wadda iya ba da jawabi. Dama alkawalin ne, wadda iya ba da jawabin shine wadda zai zama wa zai zama halifa na Annabi Dawud. Sai Annabi Sulaimanu ya ko iya ya bada wa mai, ya bada wannan jawaban. Da ya bayar, lokacin Annabi Dawud ya ko tattara ainihin Yahudawa duka, kowa na nan, kuma kowa ya shaida. Da aka yi haka, shi annabi Sulaimanu ya zame masa khalifa.
Ahsantum.
Na tamashe shi ya zama shine mai sarki na biyu nawa na Banu Isra'ila. Annabi Sulaimanu ya zama sarki na me, na uku na Banu Isra'ila. Zama da suka wuce ko zama da suka wuce, mun ce bayan Annabi Sulaimanu sarautan ya kasu Ya kasu gida biyu, na Shimal da kuma na Junub, wadda mun tun yi magana mufassal wannan lokacin nan.
gida biyu.
Ba za mu kuma repeat wa'annan maganganun nan ba.
Maimaitawa tun insha Allah ga wata wala. Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Hayyakum.
Ina jin zamu dasa aya nan lokacin mai insha Allah. Allah ya biya, Allah ta'ala ya saka da alkhairi.
Hayyakum.
Allah ta'ala ya ba da cikakkiyar nasara ga 'yan uwanmu mutanen Palestine.
Hayyakum. Insha Allah. Insha Allah.
Allah ta'ala ya kuɓutar da su daga wannan bakin zalunci da ake musu.
Insha Allah. Amin ya Amin.
Allah ta'ala ya sa mu yi musharaka a cikin ladan aikin da suke yi.
Ya Allah. Ya Allah.
Insha Allah ga ta'ala. To insha Allah yan uwa masu kallo da bibiyar na shi mai albarka, a nan za mu dasa aya a madadin Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Abdul Mu'in, ni naku Ahmad Alhaji Ibrahim nake cewa ku huta lafiya sai wani jikon. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.